Kallo, assalamu alaikum. A yau ma dai kuna tare da ni Ibrahim Aliyu Gama a shahararren gidan TV mai suna Queen Amina TV. A ranar Litinin 22 ga watan Yuli shekara ta 2024, hadimin shugaban ƙasa kan masu buƙata ta musamman, wato Comrade Abba Muhammad Isa, ya gabatar da wani shiri wanda ake kiransa Beyond Disability, wato shiri ko kuma tsari akan masu buƙata ta musamman domin zaƙulo da su a sassan faɗin Najeriya, wato arewacin Najeriya da kuma kuɗin Najeriya, domin nuna wasu baiwa da suke da shi wanda Allah ya musu, wanda yawancinsu suna can a zaune babu wanda ya san suna da wannan baiwa ko wani abu. Ku sani cewa fa na ƙasa ba kasawa ba ce. A don haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yunƙuro tare da karɓar shawari daga hadiminsa akan masu buƙata, ƙirƙiro wannan shiri domin tallafawa a fanni da dama akan masu buƙata ta musamman. Kamar Abba Muhammad Isa, an yi wannan shiri a ƙarƙashin ofishinsa domin tallafawa wanda suke da buƙata ta musamman, kama daga wanda suke da baiwar waƙa, baiwar zane da kuma tallafi na jari ko kama sana'o'i. Masu kallo, kada ku shagala, kuna tare da ni Ibrahim Aliyu a gidan TV mai albarka Queen Amina TV. Wannan shiri ya samu halartar manya-manyan shugabanni kama daga ministoci, gwamnoni tare da 'yan majalisu, har ma da manyan 'yan kasuwa a faɗin Najeriya. Amina Ilyasu, shugaban gidan TV Queen Amina TV, ta samu halartar wannan taro tare da tattaunawa da masu nakasa, masu buƙata ta musamman da sauran mutane da suka yi tattaki daga manya-manyan garuruwa a faɗin Najeriya domin halartar wannan. Ta tattauna da mata tare da masu buƙata na musamman akan wannan shiri da aka yi. Tabbas sun nuna farin ciki tare da jin daɗi da godiya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da hadiminsa Comrade Muhammad Abba Isa akan wannan shiri da aka yi. Tabbas wannan shiri zai inganta rayuwar masu buƙata ta musamman a faɗin Najeriya baki ɗaya. Da wannan muke cewa ku biyo mu a rahotanni na gaba tare da ni Ibrahim Aliyu a gidan TV mai albarka Queen Amina TV domin samun muhimman ayyuka da kuma ganin abubuwan da suke faruwa a ƙasa Najeriya. Da wannan nake cewa huta lafiya masu kallon mu.